To ku kamo. Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo kwai ta kallo.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414.
Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yaɗa shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku.
To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shiri ne wanda ke habarto muku wato ababe da suke wakana a siyasance da kuma wato matsaloli da tattauna matsalolin tattalin arziki da tsaro. Inda shirin yakan gayyato masana daban-daban kama daga 'yan siyasa, masana akan harkokin tsaro da tattalin arziki, masu sharhi akan al'amuran yau da kullum, inda muke tattauna tare da su. A yau shirin yana tare da wani dan majalisar jiha ne, wato Honorable Mustapha Hassan Usman, wanda yake daga majalisar dokoki na jihar Gombe, inda a yau da shi za mu yi tattauna shirin, inda za mu tattauna tare da shi akan cewar ko akwai wato irin rawar da matasa su takawa a zaɓen shekarar 2023, kasancewarsa matashi tare da kuma irin gudunmawar da yake bayarwa a majalisa. Idan muka duba yau ma kamar kullum, sunana Abdul Fattah Hassan, na saba kasancewa da ku, yau ma zan jagoranci shirin, inda nake muku fatan ku ci gaba da kasancewa tare da talabijin na Kaftan TV Hausa, wanda ke zo muku shirin daga nan wato birnin tarayya Abuja, wanda ke zuwa muku kai tsaye. A yanzu ka kafin shirin ci gaba, bari mu je hutun rabin lokaci, alabashi idan muka dawo shirin sai da nuka sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga mu nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Ku kamo, faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Action. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda na shaida muku kafin zuwa hutu rabin lokaci, muna tare da Honorable Mustapha Hassan Usman wanda yake dan majalisa ne daga majalisar dokoki ta jihar Gombe. Honorable, barka da zuwa.
Barka dai.
To barka ka da wannan lokaci, ya ruwa?
Alhamdulillah.
To barka da zuwa. To alhamdulillah, kamar yadda kuka sani, a yau maudu'in namu za mu tattauna ne akan wato rawar da matasa za su iya takawa a zaɓukan shekara ta 2023 idan muka kalli musamman ma a jadawalin da shi wato ita hukumar INEC mai hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC take ganin cewar an bar arewa a baya a wajen sabunta rijistan wato zaɓe na katin zaɓe a wannan lokaci din. A honorable, bari mu fara da kallon wannan kafin mu zo mu ɗaya ɓangare ɗin, alabashi da muka da zagaye na biyu za mu taɓa wannan ɓangare ɗin. Idan muka kalli wato kusan rawar da matasa suke takawa, musamman mai kallo zai shaida abin da nake faɗi, musamman in ya kalle ka a shekarun kan na kuma a ce kana wakilci a majalisar dokoki ta jihar Gombe, wanda kuma kake babban kwamiti, wanda mun ga ayyukanka daban-daban, wanda ko kafin ka zo ma muna ta ƙoƙarin bibiye bibiye, muna ta bibiyan al'amuranka da kuma harkokinka. Bari mu fara da jin takaitaccen lokacin ma da ka fara siyasa ɗin da kuma abin da ya baka sha'awan fara shiga siyasar kanta.
To, alhamdulillah, wato ni dai kamar yadda ka riga ka faɗi sunana, Honorable Mustapha Usman Hassan. Ni dan majalisar dokoki ne a jihar Gombe. Wanda yake wakiltan Bolari, Gombe, Fantami, Jeka da Fari. Wato har ga Allah a immediate community, ko in ce community da na tashi. Gunduma da na tashi a wannan wurare, cikin matasa sa'o'i na, mutane masu hazaƙa da ƙoƙarin Su ga cewa sun tsaya da kafafunsu. So bisa ga irin wannan abin da ya shafi karatu, to idan kai kana yau da gobe za ka ringa fahimtar menene matsaloli a al'umma, sannan kuma wani irin gudunmawa za ka bayar. So bayan na gama karatu, tun ina makaranta ma na yi siyasan makaranta, an fafata gwagwarmayan siyasan makaranta da ni, wanda na kai mataki har a cikin jiha din in aka fitar da wanda suke wakiltan ɗalibai na garuruka daban, ni ma ina ciki, wanda na riƙe financial secretary na GOSA, Gombe State Student Association. So daga nan kuma da na ga irin rawar da na taka wurin tallafa ma ɗalibai da suka yi makaranti na wasu garuruka, har ya kai ga kuma na primary da secondary a wani lokuta, in terms of ka buga littattafai ka kai musu kuma ka ƙarfafa su, ba don komai saboda ilimi ne yana da muhimmanci. Yana ga cewa to ai ba ɓangaren ilimi kaɗai ba, tunda lokacin ɗalibi ne ni, me zai hana ka faɗo cikin siyasa gaba da idan ka ba da gudunmawarka? So kuma alhamdulillahi na gwada shigowa, kuma mutane suka aminta, suka ga cewa ya kamata su bani dama na gwada a matsayina na matashi. So wannan yana daga cikin abin da ya ƙarfafa ni na ce na shigo na ba da gudunmawa ta don ciyar da ƙasa ta gaba.
Kasancewar ka yi gwagwarmaya, waɗanda misali da ka tsinci kanka a majalisa, kuma kake ganin wala Allah ma iya cewa ka samu wani turjiya misali, ko kuma ka samu wani ƙalubale, kasancewar ma ba za dai mu ce ka samu turjiya sosai, kasancewar dama ka riga ka saba da siyasa tun a makaranta. To amma da ka tsinci kanka a majalisar dokoki ta musamman ma ta jiha, wanda mu'amala zai haɗa ka da kwamishinoni, zai haɗa ka da sakatarori, zai haɗa ka gwamna zai kira kai tsaye, kai zaka kira gwamna ka je ka nemi alfarma, ka nemi ka yi koke da dai makamantansu na al'ummarka, ya ka ji da wannan lamarin?
To gaskiya akwai bambanci a bambanci, amma bambancin wancan, kana matsayin ɗalibi akwai spirit ko kuma in ce ji na cewa kai matashi ne Da kuma ɗalibi, duk wani abu na tsayawa a tashi a kare hakki da sauransu, magana ta gaskiya zaka saki jiki ka yi shi bil haƙƙi.
kai matashi ɗalibi.
To a ɓangaren wannan kuma in ka zo tirjiya, magana ta gaskiya akwai abin da ake kira political interference a turance, wato duba lamari na siyasa. Kai na farko lokacin da ka je ba kanka kake wakilta ba, mutane kake wakilta. To dole na farko za ka ringa duba abun nan, number one, me za ka yi tsakaninka da Allah ka fita, kuma ya za ka yi a tsakaninka da Allah ka za ka ga cewa daidai ne. Na biyun kuma za ka yi me za ka duba ka ga cewa me za ka yi waɗanda kake wakilta su ji cewa sun ji daɗi, baka musu laifi ba. Wannan ma yana ciki, don za ka iya zuwa ga wani abu kai ka hango daidai ne, zai taimaki al'umma, zai ciyar da al'umma gaba, to sai dai ka rufe ido ka yi shi. Watakila lokacin da aka ga ci gaban a karɓe shi. Amma kuma idan ka ce ba za ka rufe ido ba, idan ka ce za ka bi ra'ayin mutane, ba za ka yi shi ba. Ba don kuma saboda mutane za su ce maka ina, su ba haka suke so ba, ai mu muka zaɓe ka. Ko kuma ka yi wani abu da ya shafi tafiyantar da gwamnatin, sai suka ce ba haka suke so ka tafi ba, ai ba haka suka tura ka kai ba. Ko kuma misali akwai wani mai gidansu ko a kwamishina ne ko kuma wani abu da ya kama da haka, idan ka yi wani abu kai tsakaninka da Allah kana ga hakan da kai shine daidai, har a wajen Allah conscience ɗinka ka yadda cewa wannan abun shine daidai. To amma sakamakon ka saba wa ra'ayin, sai su ji cewa ba sa tare da kai. To sai dai kai ka ringa balancing. Na farko ka duba ɓangaren Ubangiji, ya za ka yi kai tsakaninka da Allah yadda ka fita. Na biyu kuma su a layin siyasa, tun layin Ubangiji shine farko, me za a tsaye da kai ranar gobe. Sannan sai kuma su a layin mutane, me za ka musu daidai iya abin da za ka iya tsakaninka da Allah.
A na wannan ra'ayin nasu.
Sannan kuma Akwai kuma na gaba, ɓangaren ubangida na siyasa ko kuma ɓangaren wannan, dukka wa'annan suka cuɗanya a siyasar makaranta na gwagwarmaya babu su, ko da akwai su da lecturers da sauransu, saboda abu ne wanda in ka zauna yau lecturer ya ce zai kada kai, in ka ce sai ka ci, ka sa jiki ka karanta ka ci, ba yadda iya da kai, dole ya haƙuri. Saboda akwai abin da ake kira remarking. Za ka iya cewa baka yadda ba, sake dubawa. So a nan kuma watakila in kai dole akwai abin da ya shafi, akwai maganar sake zuwa neman takara, akwai wasu abubuwa a mutanen su su ka saboda ka saba wa wani, ko kuma a irin wannan da makamantansu, akwai su a cikin wannan siyasa. So kaga ya bambanta da wacce siyasa.
To izo yanzu lokacin da ka shiga majalisa din, a wasu irin manufofi ka je da su majalisa, sannan kuma ƙudurori nawa ka gabatar a majalisa na wannan yankin naka?
To alhamdulillah, wato kudurori na farko ɓangaren aikin majalisa ni na kasa shi kashi biyu. Sannan kuma ina ga kusan kashi biyu ma yake a kashe. An kasa, akwai in-house, aikin cikin majalisa, wanda ya shafi aiki ne a cikin majalisa da wajen majalisa, wanda shine wanda ake kira a turance primary roles and responsibility, asalin aikin da ya kai ka. Akwai kuma aikin wajen majalisa wanda ya shafi inda kake wakilta.
Mazaɓarka.
Mazaɓarka, wanda suka tura ka. Shi kuma wannan Bai shafi cikin majalisa ba. Abin da ya sana ce bai shafi cikin majalisa ba, musamman a majalisar jihohi, babu wani kasafi ko kuma wani tsari na wasu abubuwa da ake warewa kamar a matakin ƙasa cewa wannan abu an kawo shi ne ka kai shi constituency ka. Mu dai a wajen mu babu. Kuma ba wai a zamanin mu ne ba, a haka muka zo muka samu abu. To kaga idan babu, sai dai kai a cikin tunaninka ka duba ga me zaka je ka yi wa gunduma. So in ka dawo kan abun cikin majalisa, akwai abin da ake kira bill, akwai motion. Bill shi kaman doka ne wanda yana da matakai da dama. Sai an yi public hearing, an kira mutane, an ji ra'ayoyinsu, sannan kuma bayan jin ra'ayoyinsu, sannan a zauna a duba a tantance yaya muhimmancin dokan nan, yaya illanta, ya za a yi ta amfani al'umma. Wannan ina da guda biyu suna kan hanya. Wannan kuma abin da ya shafi motion kuma na yi bila adadin wanda ma ba zan iya tuna ba, ƙuduri wanda kuma kamar shawara ne ka ba ma gwamnati.
Ƙudurori.
Akwai shawara da ta shafi harkan titi, hatsura, akwai shawara da ta shafi harkan ilimi, akwai shawara da ta shafi harkan faɗaɗa titi, akwai shawara da ta shafi harkan ɓangaren ilimi na makaranta, akwai shawara da ta shafi harkan lafiya da makamantansu da dama. Saboda haka akwai shawara kuma da ta shafi harkan taimakon al'umma. Duk irin wa'annan muna kiransu a turance a cikin majalisa matters of urgent and public important, wani abu na gaggawa kuma da yake da muhimmanci akan al'umma. So to wannan shine ya shafi cikin majalisa. Shi kuma wannan gaskiya ba zan iya cewa ga guda nawa na yi ba don ba adadi, saboda yawansu.
saboda yawan Na'am. To masha Allah, su da dama akan samu matsaloli daga majalisar jihohi din tsakanin majalisa da wato majalisar zartaswa ta gwamnati kenan, wanda ko a kwana kwanan nan ma mun ga a can wata jiha daga jihohin kudu ɗin nan, mun ga an tsige mataimakin gwamna, tare da batun akwai jihohi, ko da jihar Gombe ma ita ma ta yi fama da wannan, akwai tsige-tsige da aka samu daga ita majalisar jiha din. Yaya kuke gudanar da naku din tsakanin ya dangantakar ko kuma fahimtar ku tsakanin majalisa da kuma ita wato majalisar zartaswa, ita gwamnati?
To alhamdulillah, wato ita harkar majalisa wata aba ce wanda kowa ya zo gidan su wancan daban, gidan su wancan daban, ko in ce yankin wancan daban, yankin wancan daban, yankin wancan daban.
Kuma kowa da irin nashi.
Kowa da irin nasa ra'ayi da kuma nasa manufofi da ya zo da su.
Da
In kuka zo kuka haɗu, dole manufofi zai bambanta, ra'ayi zai bambanta. Waje ne wanda yake ake debate, sannan kuma waje ne wanda yake buƙatar rinjaye. So magana ta gaskiya, babu wata majalisa a duniya, Amerika dai su muke kwaikwayo, to su ma majalisa su ana rikici. Majalisar Amerika ma ana iya zama, ko kafin a yi zaɓe da ya gabata na Amerika, wasu suna goyon bayan a tsige Joe Biden, wasu ba sa goyon bayan, wanda har ya kai ga zaɓe aka buga, aka yi kai aka ruwa rana, ɗaya majalisa ta tsige shi, ɗayar aka je da ƙyar Allah ya dai ba shi nasara ya tsallake. So irin wannan da makamantansu In ya faru a Amerika, su da suka kirkiro siyasar, kaga za ka yi tsammanin sa dole mu ma kuma zai faru mana a yankinmu, a yankunanmu.
yana faruwa.
Kamar yadda ka bani misali, kwanan nan ma Bauchi sun dan yi hargutsa, Zamfara sun cire mataimakin gwamna da makamantansu. So kawai bambancin namu na nan da na can, har ga Allah duka kowane ɓangare yana bukatan ya shigo ciki. Idan aka zaɓi dan majalisa, matakar kun da shi kuka zaɓe shi, a ba shi dama ya yi abu bisa ilimi, ya yi abu yadda yake ga yadda zai kare kansa har a gaban Allah akan abin da yake yi. Ku da kuka zaɓe shi, ku ba shi dama, kar ku ringa kawo masa tsaiko kuna cewa kaza da yayi bai yi ba. Matakar abun nan da yayi daidai ne, ko don bisa buƙatar kanku ko don ra'ayinku, ku rufe ido, kun zaɓe shi, kun yadda da shi, kun aminta da shi, ya je ya muku aiki tsakani da Allah. Sannan shi kuma dan majalisa ya ji tsoron Allah, duk abin da ya ga gaskiya ga ta nan gaskiya ne, ya faɗe ta kuma ya tsaya ya yi magana a kanta tsakaninsa da Allah. Idan aka yi haka, to za a samu daidaito, majalisa za su samu sauƙi. Idan ɗan majalisa zai ji tsoron Allah ya aiki tsakaninsa da Allah, su kuma wanda suka zaɓe shi, kar yau ka je ka ji dan majalisa ya yi wani abu kaza kaza a majalisa, abin da ya yi nan ka sani har cikin ranka tsakaninsa da Allah ya yi, amma saboda wata biyan bukatan kanka ka ce a'a, ku bai yi ba, ku ba haka kuke so ba, saboda haka sai kun yi maganinsa ko sai kun taka shi, zaɓe na zuwa, ku haɗa kai da ɗaiɗaiku ku ce kun yi maganinsa, kun durƙusar da shi. So in kun tura wani ma, ba za ta taɓa canza zani ba. So shi yasa ba za mu taɓa samun ci gaba a in ba mu gyara ba, ci gaba bai zai zo mana ba. A haɗa kai da wanda aka zaɓa, kama gwamna ne, ɗan majalisa ne, ko kuma yanzu ka haɗa, ko misali ka ce gwamnoni Su gama, da suka gama suka dawo.
Na'am, tsofaffin gwamnoni.
Tsofaffin gwamnoni suka dawo harkar majalisa. In suka fahimci majalisa, za su gane cewa eh, da dai sun yi gwamnoni, to su kuma da su za a zauna, duk wani korafin da da ake musu suna gwamna, su ma da su za a yi wannan korafin.
Korafe-korafen.
Korafe korafen su ce kaza ne, saboda me? Da su ne a can, za su ga cewa ashe ga abin da yake faruwa. Haka kuma idan mutum yana nan, yana dan majalisa, shi ma ya gama ya tafi gwamna, majalisa ko na jiha ne ko na tarayya ne ko sanata ne, idan ya koma ya zama gwamna, zai ga cewa ashe korafe korafen da ake masa yake yi da, gashi nan kuma ya zo kujeran gwamna yana gani. So abu ne wanda yake zagaye. Kawai abin da yake buƙata na farko, yana bukatan haɗin kai, kuma yana bukatan a yi shi tsakani da Allah. Domin ai an ce yanzu ka ɗauki gaskiya guda ɗaya daga wata ƙasa ka kawo ta Najeriya, in dai gaskiyar ne, sunanta gaskiya. In ka ɗauki gaskiya daga wata jiha ka kawo ta wannan jihan, in dai gaskiyar ne, sunanta gaskiya. So duk jihar da ka ɗauki gaskiya ka kai ta, gaskiya sunanta gaskiya. To saboda haka a tsaya akan gaskiya, da wanda aka zaɓa ya yi wakilci a matakin majalisa, da wanda aka zaɓa ya tsaya a gwamna, da wanda aka zaɓa kuma. So saboda haka mu a jihar Gombe, an sa tambayan ka, magana ta gaskiya, don an ce ka faɗa ka ce an taɓa samun tsaiko, eh, ba zan musance maka ba taɓa samu ba, an taɓa samun ɗaya biyu, amma abu ne wanda dama a duniyar siyasa inda aka koyi demokradiyya dama yana Kuma duk wata majalisa dama tana da wannan abu.
Abu ne sananne.
Ko kwanan nan a namu nan ƙasa an dan so a samu harjiya, wasu za su bar jam'iyya ko kuma kaza kaza. Wannan abu ne wanda dama duk wata majalisa, inda sunanta majalisa, ba za ka rasa ta da wannan ba. Sannan ana yi ana samu, amma alhamdulillah muna samun fahimta tsakaninmu da ɓangaren zartarwa.
A ɓarin bari mu karkare da batun maganan yanzu zuwa yanzu, daga shigarka majalisa zuwa yanzu, wasu irin ababe ka kawo wa mazaɓarka?
To alhamdulillah, mazaɓata na farko dai ni a majalisa ba na tunanin, ba kuma ni kaɗai ba, dukka akwai wani kuɗi wararre da ake bayarwa a ce wannan kuɗi na mazaɓa ce, ka je ka kai. Wallahi babu, ni ba taɓa bani.
Babu wannan kuɗin.
Babu wannan kuɗin a mataki.
In ma akwai, kai ba taɓa ba.
Mu dai babu, babu ne, ba a taɓa ba wannan majalisa ba dai, ba wani ba bani ba. Babu wani kuɗi ware da a ce wannan kuɗin gashi nan ka je ka yi wa jama'a aiki, sai dai salary da allowance da ka samu. Shi kuma mutane sun maka kara, sun zaɓe ka, yana da kyau ka musu adalci a cikin abin da an ce wa yaba kyauta tukuici, aka zaɓe ka, ka gutsuro ka ce gashi. So duk abin da ka ji na faɗa maka ko zan karanto maka cewa na yi wa gunduma na, wallahi na bayar ne a matsayin ihsani na mutuncin ƙuri'a da suka bani.
Kuma da aljihunka.
Kuma da aljihuna da aka bani, a cikin abin da aka ban a matsayin hakkina, a ciki ne na yi. Na farko na saka yara 800 a makaranta daga zama na dan majalisa. Ni na musu uniform, ni na musu littattafai, ni na sa su a makaranta, ni na musu duk wani abu da ya shafi ɗaukan nauyi, na saka su 800. Shekarar farko na saka 300, shekara ta biyu na saka 100, ban saka ba saboda issue na COVID. Shekara ta uku na saka 500, 800. Wannan daga zama na memba. Sannan watakila kamar yadda ka faɗa, za ku ga hotuna da su. Kuma yanzu wannan shekaran ina so zan saka 500. Dama na yi alƙawarin saka shekara, na yi alƙawarin saka dubu dan rage out of school children 1,200. Kowane shekara zan saka 300. To amma bisa matsalan shekara ɗaya ba a sa ba.
Samu.
Yanzu kaga still in ban saka 300, ya kamata 1,200 zai zama a shekara 4. To kaga yanzu a hakan ma ina da 800, in na ƙara 500 akan 800, kaga na ma haura abin da na tsara.
Abin Da ka ina abin da
Na tsara. Wannan ɓangaren ilimi, akwai makarantun da na kai musu kujeru saboda na fahimci ba su da kujeru na zama. Kai wanda na ya ja hankalin gwamnati, mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, cikin kokarinsa a ɓangaren SUBEB ya sa aka kai musu guda 400. Ni na kai musu guda 60. Hankalin gwamnati ya jawo kan makarantar, ta kai musu 400.
Masha Allah.
Sannan still akwai ɓangaren abun rubutu, littattafai da sauransu na kai. Wannan a ɓangaren ilimi kenan. Idan ka dawo ɓangaren lafiya, akwai wuraren da zan je na kan na je na yi tiles in aihuwa a wani community primary health care. Nan ma na sake jan hankalin gwamnati, ta je ta karɓi asibitin ya koma ƙarƙashin local government.
Masha Allah.
Wanda yanzu haka ana kan ƙoƙarin documenting. Sannan kuma akwai asibiti kuma da na gane cewa yana da ƙarancin gadaje, na sayi gadaje da katifu a family support a Bolarin Gabar, na kai musu. Da na kai, hakan ya sake jan hankalin gwamnati, ta je ta ƙara kai musu magunguna da sauransu. So irin wayannan da makamantansu wanda zan ƙirga maka, magana ta gaskiya sai dai na akwai wuraren da na je na yi gada.
To sha'anin matasa.
Sanadiyan yin gada an yi titi. Sha'anin matasa kuma, magana ta gaskiya, ni nakan yi ƙoƙari in ba su, na farko nakan zauna na orienting ɗinsu, na ba su shawara, na gaya musu cewa ilimi yana da muhimmanci, wanda yake niyan koma makaranta SS1, SS2 ko 3, na mai da shi.
Ya zana fefa, na kula da shi. Wanda kuma ya gama ya takarda ya yi kyau, na biya masa JAMB, na mai da shi makaranta. Sannan kuma wanda kuma shi bai yi ba kuma bai da niyan yi, ya fi son sana'a, na kan tambaye shi wacce sana'a za ka iya yi. To amma da sharadi zan ɗauki jarin kaza zan baka, amma ba za ka sake dawowa wajena neman taimakon kuɗi ba. Amma kuma idan ka riƙe sana'ar, na maka alkawari zan ƙara maka. Idan kuma shaye-shaye ne na fahimci yake yi, zan ce masa to kaman alkawari za ka yi wata ɗaya baka sha ba. Ni kuma suka faɗi sana'ar da kake so zan sama maka. Wani ya yi kwana 20 sai ya koma ruwa ya gagara.
Subhana.
Wani ya yi kwana 10 ya daina, wani kuma yakan daure saboda abin na faɗa ya yi. In kilifa ne na aski, na saya masa na mai da shi. Wani kuma ya ce maka shi scale yake so, shi yana harkan baban bola, karɓan karafu karafu, shi ma na masa. Duk da irinsu da makamantansu da yawa, wasu walda. Su saboda haka daidai kure su matasa, iya abin da zan iya yi duka wannan tun na faɗa maka a matakin kaina. Wanda kuma a matakin gwamnati, shi mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa ya cikin kokarinsa ya ware 2 biliyan a ma'aikata ta matasa, kuma sannan ya ɗauki matasa aiki a ƙarƙashin wani ma'aikata da yake da shi.
Na to ban katse ka ba, dama za mu dawo a jihar Gombe karan kanta. Idan ka duba daga shi hawan mai girma gwamna, tunda yana kusan zangonsa na farko ne shi gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, ya hakalli kamun lodayinsa da kuma irin ababen ci gaba da ya kawo da wajen sauya fasalin ita jihar Gombe da kuma irin ayyukan da ya daura a lokacin da ya karɓi mulkin a jam'iyyar adawa ta PDP.
Alhamdulillah, wato magana ta gaskiya, gwamnatin Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ta yi matuƙar ƙoƙari, kuma ba wai dan ina cikin gwamnatin ba. Alhaji Muhammadu Inuwa ya ba da abunan kyakkyawar rawar gani ya yi na a yaba masa sosai, saboda idan ka duba abubuwan da ya yi, abubuwa ne na mutum mai hangen nesa. Ayyuka ne wata gwamnati ta zo ta fara, ya karɓa ya karasa su, kuma ya sake ɗauko sabbi nasa ya ci gaba da yi. Na farko, a irin yanayinmu na siyasa, in ya ga dama ya ce bai zai yi wayancan ayyukan ba, ba wanda zai ce dole sai ya yi. Doka ta ba shi dama ya yi aikin da ya kamata a inda ya kamata. To amma still bayan ya karasa wayannan ayyuka wanda za su taimaka ɓangaren noma, fito da amfanin gona a ƙauyuka da muka, don akwai ƙauyukan da muka je, wallahi ba za ka taɓa tunanin hanya zai je musu.
Na sarki.
Amma Alhaji Muhammadu Inuwa ya kai hanya, har ma nake mamaki ya aka yi ya san da wajen. Sai na tuna ai ashe duk kamfen da muka zaga a wuraren ne yake noticing ya kai musu hanyoyi. Sannan kuma in ka sake dawowa, ayyuka da yake yi ya fi fifita ɓangaren talakawa. A baya an yi hanyoyi, zaka samu awaki ne za su bi hanyar, ko kuma ga hanya tana zaune ba a binta ko wani abu da ya kama da haka. Shiru. Akwai abin da ake kira a turanci wai misplacement of priority. To yin abu ba inda ya dace ba, ba a muhallinsa To magana ta gaskiya, shi Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya duk ayyukan da yake yana duba muhallinsu kuma yana yin su a muhallinsu.
ba muhallinsa ba.
Yanzu ayyukan titi, ni a yanki na ya mini hanya sama da 30.
A mazaɓar?
A mazaɓata. To kuma a mazaɓata, duk da ma muna mazaɓa ɗaya da shi, amma magana ta gaskiya, inda ya yi ayyuka na duka area ne wanda mabukata, wanda kuma suke da bukatan hanya. Wani waje a tarihi ba za ka taɓa tunanin zai samu hanya ba, amma in ya zo ya yi sai ka yi mamaki. To amma wannan hikimar Allah ne ya bashi hikima, kuma za ka yi tunani a irin resources da kankantan jihar, ina yake samun kuɗi ke wannan ayyukan? To amma ta wani ɓangare kuma, saboda dama wanda ƙwararre ne a ɓangaren kuɗi, accountant ne shi, so dole akwai dabarbaru da kuma ƙoƙarin hanyoyin kuɗaɗen shiga ma gwamnati, ba don kuma don ya irin wannan ayyuka. So magana ta gaskiya, yayi abun a yaba masa. Haka in ka ɗauko ɓangaren lafiya, babu gunduma da ba ta da, a cikin gunduma 114 da muke da su a jihar Gombe, babu gunduma ɗaya da ba ta da asibiti na shaka tafi wanda ake kira primary health care, wanda ya kai ya ansa sunansa, ya inganta shi, wanda mangoron ka zai faɗi zaka ɗauka ka sha. Kuma wannan magana nake ba magana ce ta siyasa ko kuma dan na yaba shi haka kawai babu, ya inganta su kuma ya tsaya ya jajirce. Saboda haka magana ta gaskiya, wannan na faɗa maka ɓangare biyu, ɓangaren lafiya, kuma na gaya maka ɓangaren abuna, ɓangaren ayyuka na hanyoyi. In ka tafi ɓangaren ilimi ma haka. Bangaren ilimi ma akwai, in fact akwai inda ya gano ba su da makaranta, ya gina musu makarantar da ko a Ingila iyakaci, kuma a yanki na ne.
Lalle fa.
Eh, Alabura Primary School a Kumbiya Kumbiya.
Na'am, ƙwarai da gaske. To, baya ga wannan, bari mu dawo siyasar ƙasa gabaki ɗaya, ko kuma kafin mu bar ita jihar Gombe, bari mu duba mu ga zuwa yanzu kusan a wato kun karɓi mulki ne a hannun ita jam'iyyar adawa ta PDP, a hannun shi Ibrahim Hassan Dankwambo, wanda ya gama dama zangon sa na shekara 8. Zuwa yanzu shi mai girma gwamna yana neman, tare da ku kuna neman wato ku tafi wato wani zango din, inda a yanzu haka kusan za a iya cewa siyasar kusan ana dab da kaɗa gangar siyasa. Ya kake kallon jam'iyyar APC za ta iya kai bententa a wannan jiha din, kasancewar zuwa yanzu da 'yan takara, wato ɓangaren takara ta jam'iyyar hamayya, suna da wani, wato suna da ɗan takara wanda yake da karko, wanda kana ganin cewar babu za ku iya samun wani ƙalubale ko turjiya ba?
Eh, magana ta gaskiya, ni dai bana ganin karkonsa.
Shi ɗan takarar jam'iyyar hamayya?
Eh, bana ganin karkonsa.
Me yasa?
Akan Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya. Dalili na farko, ni yanzu ina da yaran da yanzu sun kai aji tun daga 2016 zuwa 15 kafin na zama dan majalisa. Na saka su a makaranta, wanda yanzu wasu sun gama primary, wasu kuma da suka gama ma an kaga sakamakon sun za kama baki.
Masha.
Kaga wannan ci gaba ne na kawo ma yankin. Yau in suka yi karatu nan, ba san me zai amfane su ba. Ina da kuma makarantun da na kai musu abuna, ina da gada da na kai makarantun da na kai musu kujeru. Sannan kuma ina da gada da na yi kafin na zama dan majalisa. To, magana ta gaskiya, ni dan jihar Gombe ne, kuma muna local government ɗaya da shi wannan ɗan takara da kake cewa yana da ƙarfi. Ni dai ba zan yi nuna kan famfo guda ɗaya, kan famfo guda ɗaya da ya kawo a yanki na. Ai local government ne gaba ɗaya muke magana. Kan famfo guda ɗaya a Gombe ta Kudu da nake wakilta, wanda ya yi zai zo ya nuna mana, ce na muku kaza, yanzu na zo ina so ku zaɓe na zama gwamna. Amma Alhaji Muhammadu Inuwa ya ci gaban da aka samu a ƙarƙashin gwamnatin Alhaji Muhammadu Danjuma Goje, dukka tare da shi aka samu da gudunmuwarsu. Duk ayyukan alkhairi da aka yi, shi ya biya kuɗaɗen ayyukan. Sannan kuma akwai abubuwa taimako da dama da ya yi wanda bai zai misaltu ba a yankin. Wasu ma jari ya ba su, suka tsaya da kafafunsu.
Kafin ya zama gwamna.
Kafin ya zama gwamna. Sannan ya zama gwamna kuma ya zo ga ayyukan da ya zo ya yi mana, hanya a yankin na ce sama da 30. To menene wancan dan takara da kake cewa yana da ƙarfi zai zo ya nuna wa Gombe ta Kudu mutum ya ji cewa zai zaɓe sa? Ni kenan a matsayina na matashi da na taso a wannan yankin. In fact, a PDP akwai wani bawan Allah wanda ya sha ba da scholarship 30,000 30,000. Tun ina primary nake jin yana ba da scholarship, har na girma na zo secondary, har na tafi jami'a, yana ba da 30,000 30,000 wa matasa don su tafi. Kuma matasan shi ba Gombe local government ba, dan Gombe local government ba ne fa. A jihar Gombe yake, kuma yana PDP yanzu. Irin wannan ina ba da misali da shi, ai kaga al'adalci na masa, na faɗi alkhairinsa. To ina irin, to wallahi wannan yanzu in ya fito a kowane local government zai iya nuna mutum 10 10 zuwa 15 biyar da ya taɓa taimaka musu suka tafi makaranta jami'a. Amma bai zai yiwu ka je ka zauna ka samu kuɗi ko ka samu dama kai kaɗai kai abin da kai, kuma yanzu ka zo ka ce kana son gwamna. To me ka mana kafin ka zama?
Baka tunanin Ya zo masa tunanin ne ya zo masa na cewa lokaci ya taimaki al'umma, kuma taimako al'umma ne idan kana gwamnati zai fi zaka fi jin daɗin samun taimakon mutane.
In ka zama kuma me za ka mana? Bari in faɗa maka wani abu da na fahimta. Ni na yadda da wani abu ɗaya. Idan yau kana da kuɗi, ka gina gida, kana da kuɗi, ka gina gida mai kyau, ka ɗauki yaranka ka kai su makarantar kuɗi, suka samu ilimi mai kyau, na makwabtanka ba su yi makaranta ba, na makwabtanka ba ka taimake su ba, ko ka ja ruwa a gidan makwabtanka, da talauci da wahalan da makwabtanka suke sha da kuma rashin zuwa makarantar yaran nan, ka san illa ne a gare ka kai da kake kusa da su. Saboda 'ya'yanka da ka killace nan, tarbiyyan su bai zai gama yin kyau ba, saboda in na wancan bai gyaru ba. In ka kai su na 10,000 su ko na 2,000 ne kai ko na gwamnati ka sa su, ka dinga musu uniform, ka mai da hankali akai, za su haɗu duka a jami'a. To amma wancan ɗin kam bai taɓa riƙe wata kujera ta siyasa ya hau ba, yana nan yana bin siyasar mutanen bara. Na fara masu na duk mutanen jihar Gombe masu kallo za su faɗi cewa eh, wannan abin da nake faɗa sun gane waye ne, sun san waye ne. Yana nan, ba dan Gombe local government ba ne, ba na dan na faɗa local government ne. Amma a jihar Gombe yake wannan abubuwan. Kaga wallahi bai san, in ya gani bai kira sunana ba, bana tunanin na san shi, amma ina ba da misali da shi ne, ai a PDP yake, ga irin abubuwan da ya. To ka dawo shi wannan da kake cewa yana da kyau.
Dan takara.
Ina so in akwai abin da ya yi guda ɗaya, kai bulo guda ɗaya da ya kafa yake kafe.
Kana kalubalantar su.
A Gombe ta Kudu ina kalubalanta a nuna mini bulo guda ɗaya da ya yi. Ni kuma zan nuna a matsayin ɗan majalisa, zan nuna gada da na yi kafin na zama ɗan majalisa.
Tana nan a Fantami bayan gidan Adamu Fura.
Na to, Honorable, ina ganin da wannan gaba din zamu dan je hutun rabin lokaci, alabashi da muka dawo shirin sai ya daura. Masu kallon mu, shirin Siyasar Mu a Yau kenan wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke tattauna da Honorable wato Mustapha Hassan Usman, wanda yake dan majalisa ne na dokoki daga jihar Gombe. Kun dai ji abubuwan da muke tattaunawa, inda kuma idan muka dawo za mu shiga siyasar ƙasa. To Gombawa dai gare ku, kun dai ji, musamman 'yan jam'iyyar PDP, kun ji ƙalubale da kalubalantar ku da shi Honorable yayi. Yanzu dama a gare ku, idan kuna ganin cewar abin da ya faɗa ɗin nan a ba daidai bane, kuna iya zuwa, domin ya ce idan kuka nuna masa bulo guda ɗaya zai iya nuna muku gadar da shi yayi kafin ya zama wato dan majalisa. To da haka za mu je wata rabin lokaci, alabashi idan muka dawo wato shirin sai ya daura. An duka sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To la masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin Siyasar Mu a Yau wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun ji yadda muke tattauna da shi Honorable Hassan Usman, wanda ke da majalisar dokoki ne daga jihar Gombe. Kun ji irin ayyukan da ya baza a mazaɓarsa a can jihar tasa ta Gombe kafin ya zo majalisa ma, da kuma irin ababe da ya kawo, da kuma musamman ma ci gaba da yake ganin an samu a wato wajen mai girma gwamna, irin abubuwan da ya kawo na ci gaba da canza fasali da kuma tsarin jihar Gombe din, wanda a yanzu ko bako ne in ya shiga jihar Gombe din watakila ya iya shaida haka din. To masu kallon mu, mun dai dawo cikin shirin. Honorable, barkamu da dawowa.
Barka dai.
To kafin mu tafi, kana kalubalantar ita jam'iyyar adawa ta PDP, tambayan da ne maka na cewar ya kake ganin jam'iyyar APC za ta iya kare kambunta a zaɓukan shekara ta 2023, ko kuma dai lokaci yayi da ita ma jam'iyyar PDP din da take ganin cewa ta tafi bata jima ba, tana ganin akwai wasu ababen da ya kamata a ce ta ƙarasa a wancan lokacin bata samu dama ba, ku da kuka karɓa ba ku yi wannan abu ba, tana ganin cewa watakila idan ta dawo za ta iya mai da kayanta.
Kana ji?
Na'am.
Wannan kalubalen da na yi, yanzu misali ai akwai issue n borehole, akwai wanda yake ba samar da ruwan sha, akwai abin da ya shafi misali classrooms a makaranta, in ka je ka gina duka ba laifi ba ne a matsayin ka na kai as an individual. Sannan kuma akwai kaman abin da ya shafi tallafawa mutane na zahiri.
Na'am, ko 'yan makaranta.
Yawa, na ko 'yan makaranta. To abin da nake so nake nufi shine a nemo mun guda ɗaya ko wani skill acquisition ka je ka gina, Ka ce gashi nan ka saka kayan aiki da waye, a zo a ringa amfana da shi. Ga Bolarin Gabar, ga Bolarin Yamma. Bolari kam daga nan na fito. Kumbiya Kumbiya, Fantami, Jeka da Faɗa, shine yankin da nake wakilta. Kuma shi ma rabi ɓangaren local government ɗinsa ne. Sai na ce a fito mun da borehole guda ɗaya ko bulo guda ɗaya. Ba na so ma a alakanta shi da Alhaji Muhammadu Inuwa. Ai Alhaji Muhammadu Inuwa yanzu za ka yi maganansa, in ka ce za ka kira university, akwai gudunmawan Alhaji Muhammadu Inuwa ya gina university.
Jami'ar.
Alhaji Muhammadu, Jami'ar Gombe. Alhaji Muhammadu Danjuma Goje shi ya gina jami'a. Alhaji Muhammadu Inuwa shine kwamishin a lokacin na kuɗi.
Na kuɗi, ƙwarai.
Kuma ba za a biya kuɗin ba in baya gwamna, ba a ƙarƙashin sa ba. Akwai sa hannunsa da gudunmuwarsa da su, kuma dole za a je State Executive Council da shi aka yi. Duk wani cigaba da aka samu dole ka haɗa sashi a ciki. Sannan ka da akwai taimako na kai da kai da borehole ɗaya biyu da zaka iya nuna a Gombe ta Kudu, wasu a cikin Jeka da Fari, wasu wajen Jeka da Fari. Akwai kuma mutane ɗaya biyu zaka gansu da yawa wanda dama wanda suka tsaya da kafafunsu ta sanadiyan shi Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya. Shi kuma wannan sannan kuma ya zauna da mutane lafiya, kuma yana mutunta mutane yadda ya kamata. Shi kuma wannan bana so na yi maganan personality, mu'amalarsa ni ban sani ba, ba zan ce komai akai ba. Amma a yanki na nake ba da misali, in a yanki na kuma local government ɗinsa ne, ba zan nuna borehole guda ɗaya. Ya kamata a cikin borehole ne yanzu ina yawon borehole, an sha nuna mun borehole, a ce wannan borehole ɗin Bayero ne. Duk da ma ya riƙe kujerar siyasa. Ga borehole mai gidanmu Sanata Sa'idu Alkali, wannan borehole ɗin Sanata Sa'idu Alkali ne. Wannan makaranta aji ne, aji guda shida ka gansu a ce Sa'idu Alkali ne ya gina. A kaga wannan a ce ma Sa'idu Alkali ne ya gina. A kaga borehole na ruwan sha ko asibiti a ce ma ai Sa'idu Alkali ne ya kawo masa wannan transformer kuma shi ya gina shi. Irin in ka shiga su Nasarawa da sauransu. To ai kaga goje ne zaka zo siyasa. Mu yanzu siyasa da nake so mutanen jihar Gombe mu gane, mu yi siyasar mu gani a ƙasa. Shi ne ake kira gani ya kori ji. Idan ka zo ka ce wane yayi kaza, wane kaza, ba shine ba. Ka gaya mana meye zaka mana. Akwai abin da ake cewa "Tell me your plan, what are you going to do for me" a Turance. Me zaka mini in ka zama? Yanzu zan zo in ce Abdul, kana neman kujera na. Abdul ɗin nan kar ku zaɓe shi, kaza kaza kaza. Ai ba kamfen nake ba, na zo na yi maganan Abdul ne, ba shi ake so ba. Ina so ka yi maganan ni kai kanka, ga abin da na muku, ga abin da na muku, sannan kuma ga in na zama kuma yanzu ga abin da zan muku, ga abin da muku. Yanzu Alhaji Muhammadu Inuwa sai dai mu ce yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Idan kuka sake bashi dama kuma zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza. Ai na ga shine campaign na gaskiya, kuma shine za a gaya mutane su hankalta, ba a zo a faɗi wani shagube ba. To saboda haka ina so wannan gabar in na ce local government dina, yanzu mutumin na faɗa ko mutumin Dukku bai zai zo ya nuna mini abu guda ɗaya da aka masa ba. To ni ma dan cikin gidan dan local government din na faɗa, na ce babu abu ɗaya da zan nuna. Sannan kuma balantana kuma dan wani local government daban. So mu gaya kanmu gaskiya kuma mu hankalta, kar mu yi kuskure mu fada cikin da national.
To Honorable, bari mu dawo siyasar ƙasa. Idan ka kalli yadda ita jam'iyyar APC take gudanar da harkokinta, ya kake kallon, musamman ma ganin cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kammala wato wa'adinsa, zangonsa na shekara 8, wanda wani ne zai karɓa, sannan kuma ana ganin cewar wani daga jam'iyyar wato APC, wato shi jagaban Bola Ahmed Tinubu, ko kuma daga jam'iyyar PDP Atiku Abubakar, ko daga jam'iyyar NNPP Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ko kuma daga jam'iyyar Labour Party wato Peter Obi da dai makamantansu. Idan ka haɗa waɗannan jam'iyyu da jam'iyyar ka, wani irin, idan ka sa su a skeli, ya kake kallon nasarar da za ku iya samu?
To alhamdulillah, ni magana ta gaskiya, dai ni dan majalisar jiha ne. Kuma wannan tambaya da kai da ya kamata ka tsaya iya jiha, dan wanda yake wakilci a national shi ya kamata ka masa maganar national politics, siyasar ƙasa. To amma tunda ka riga ka tambaye ni, ba zan so ban ce komai ba. Magana ta gaskiya, APC muna cikin ta kuma gashi muna tafiya da ciki. Yan adam ne mu, a national ba za a rasa kurakurai ɗaya ko biyu ba. Ka sani na da na faɗi gaskiya duk yadda take. Ba za mu rasa kurakurai ɗaya ko biyu ba, amma kuma kurakuran mu bai kai ka tara ka ce gaba ɗaya kaza ba. Musamman akwai ɓangare ɗaya da zan iya cewa muna da kurakurai wanda kuma muna kai ana aiki akai, kuma muna hoping, kuma muna addu'a za a gyara. Yan takarar nan duka da suka fito ga sunan, amma ni ina jam'iyyar APC kuma na yadda cewa kuma ina yi wa jam'iyyar APC fatan nasara, kuma ina addu'a Allah Ubangiji ya ba mu nasara. Kuma ina da yaƙinin kafin Janar Muhammadu Buhari ya gama wata 8 da ya rage masa, insha Allah za a sake samun gyare-gyare da kuma magance matsalolin da aka fuskanta. Amma kuma ina addu'a in na zauna, Allah duk wanda zai zo ya shugabanci ƙasar nan, Idan har ba zai gyara ƙasan nan zuwa ga mataki na gaba ba, mu ci gaba, mu ma mu ba da misali ba, ba na fatan Allah ka bashi. Kuma akwai addu'ar da malamai suke ba mu shawara akai na ɗoro. Muna addu'a, Allah ka miƙa ƙasar nan, mun ba ka ƙasar nan a hannunka, mun bar maka. Ba za mu ce wane wane ya fi wane ba, sai dai issue-n jam'iyya, muna da jam'iyyar mu, jam'iyyar mu za mu yi ita, za mu yi aiki, za mu tsaya a kai. Amma dama shi mulki Allah shine ya rizqu man yasha'u, ya hadi man yasha'u, ya yaghfiru man yasha'u, sannan tutul mulku man tasha'u. Kuma ya ce shi da kansa ya ce shine malikal mulk, shi yake ba da mulki. To muna addu'a ya ba mu, amma kuma mun miƙa masa ƙasa a matakin ƙasa, Allah Ubangiji ya zaɓo mana abin da zai kai mu tudun na tsira.
To mu duba mu ga rawar da matasa za su iya takawa a zaɓukan shekara ta 2023. Sau da dama akan samu da yawa matasa sukan tsinci kansu a bangar siyasa, su wato 'yan siyasa sukan jawo matasa ɗin su yi amfani da su ta hanyar bangar siyasa, ta hanyar tada hankula, ta hanyar dabanci, kalanci da dai makamantansu. Idan ka kalli shin wannan zaɓe da yanzu ake ganin ake ta tunkararsa zai iya bambancewa, ma'ana zai iya zamowa daban da sauran zaɓukan da suka gabata, musamman ganin cewar a yanzu watakila irin ku matasan wanda ya kamata dama ku ne ake da amfani da ku, to a yanzu kuma ga ku ne a majalisa, kuma ku ne kuka zama abun alfahari da kuma abun misalai?
Eh to, magana ta gaskiya, wannan abu da ka faɗa, duk tambayoyi da ka mini ba tambayar da ta mun daɗi na ji daɗinta, kuma ko da yaushe nake so a min irin ta kamar wannan tambaya. Magana ta gaskiya, ƙasar nan muna cikin wani hali. Kaga wannan bangar siyasan tana taimakawa wajen jawo matsalar tsaro. Matsalar tsaron nan kuma yana da nasabobi da dama. Misali yanzu kagan aka in mutum ya yi ilimi ko ya san ya kamata, baka tura ɗanka ya je ya banga siyasa ba, ni ba za ka tura ni ba. Baka tura ƙaninka ya banga siyasa ba, ni ba za ka tura ni ba. Ni shi yasa kullum ina gaya wa mutane a yankina inda na fito, ni Mustapha, idan na ce ka je ka ci mutuncin wani, wallahi tallahi ban yadda ka ci mutuncinsa ba, ba zan ma faɗa ba. Ba yadda za a yi na sa ka ci mutuncin wani akan biyar buƙatata ta siyasa. Sannan ni kuma akan ka soki wani da allura gwanda na faɗi.
A zaɓe.
A zaɓe. Wallahi ni Mustapha na yadda akan ka je ka sari wani ko ka ci mutuncin wani ko ka ci zarafin wani dan na hau kujerar dan majalisar jiha, wallahi kallahi ka bari na faɗi. Ba na buƙata, saboda dalili ban ɗauki matakin kujerar siyasa ko a mutu ko a rayu dole dole sai na hau ba. Matasan nan muna buƙatar mu zama nagari. Ni ma matashi ne. Idan ina kan kujerar siyasa zan sa wani ya je ya ci mutuncin wani, to wani irin shugaba za a yi kenan? Sannan kai kuma da ake sa ka ko za ka je ka sha kayan maye, me yasa ba zan a madadin na ɗauki abun makami na baka ko na baka yadda za ka yi makami, me yasa ba zan baka biro da littattafai me da kai makaranta ba? Kwakwalwanka nan ka amfana da ita, kai ma ka girma ka hayayyafa al'umma da iyayenka su yi alfahari da kai. Sai kuma gurbatar da rayuwanka issue-n ka je ka yi a banga siyasa. To a wannan gaba ni gaskiya zan ja hankalin matasa. Idan mutum ya ce zai sa ka je ka yi wani abu da ya shafi rashin kyawu a siyasance don cimma manufarsa ta siyasa, ya tura ɗansa. In kuma kai kana da ɗa kuma da girmanka, ba za a zo neman auren yarka, za ɗanka zai je neman aure a ce baban wane ne, amma duk da haka kai ka ji cewa ka tura shi ya je ya banga siyasa, a tura ka ka je kai bangar siyasa, ba kai wa kanka faɗa ba, to baka taimaki 'ya'yanka ba, baka taimaki zuriyarka ba. To saboda haka ina kira ga mutane ka hankalta, ko in ce su hankalta, a nitsu da ni da su dukan mu hankalta gaba ɗayan mu, kar mu shiga bangar siyasa. Domin yanzu iya abin da ake ciki a ƙasar nan ba shiga bangar siyasa ba ma kaɗai ya ishe mu. Harkar rashin tsaro yanzu in ka tafi duk inda zaka je sai ka tabbatar ka isa sannan hankalin ka ya kwanta.
Wani tsari ya kamata a yi wa matasan domin gujewa kar a shiga bangar siyasa?
Tsari na farko, a mai da hankali a matakin ilimi. Yanzu akwai yaran da suka taso a wasu jihohi a Najeriya gaba ɗaya, ba su ma san me daɗin zaman lafiyar ba. Yaro ya kai shekara 7, 8, ya girma, abin da ya sani kawai yaƙi ya sani da rikici ya sani. Bai je makaranta ba, ba arabi ba boko. A arabi ne za a ce masa yi kaza kar ka yi, bar kaza kar ka yi. A boko ne za a ce masa kaza da kaza, ya koyi ya jibanta da mu'amala duk ya sani, ya san cewa in na bata maka rai na yi laifi. Na san cewa hakkinka, na san wannan biron ka ne, wannan ba nawa ba ne. Wannan takalmin ka ne, wannan ba nawa ba ne. Amma bai san wannan ɗaukan abin da ba nasa ba ne ba laifi ba ne.
Komai kawai a ɗauke shi normal. In yadda ke ka normal ne, bindiga ya tashi yake gani, kila ma a jeji ya taso saboda sun gudu da iyayen sun tafi jeji, kuma ka ce kana so ya ji tausayi in ya taso. Su dole a koma a samu zaman lafiya kuma a inganta ilimi. Sannan kuma dole ne wannan barakar da aka samu na wannan rashin tsaro a wasu jihohi, wallahi ya kamata a koma baya a gyara. Yanzu kaman wani program da ake yi, Better Education Service Delivery, na rage out of school children, rage yara wanda ba sa makaranta da yawa, ba ƙaramin muhimmanci ba ne, domin in suka shiga makarantar, ko da iya elementary suka yi, suka dan sannan wani abubuwa, zai sama musu human feeling da conscious. Yanzu wanda ya yi makaranta kuma ya yasar da makarantar ya je wancan nasa daban ne, ya girma. Amma zai yi wuya ka samu mutum da takardunsa da komansa, ya yi karatu, ya san ya kamata, yana da 'ya'ya da gida, ya ajiye je ya ɗauki bindiga. To saboda haka magana ta gaskiya akwai aiki ɓangaren ilimi da ɓangaren tsaro. Don ana gama magana magance matsalar tsaro, to dole a mai da hankali matsalar ilimi, domin wannan illar da take faruwa yanzu ba yanzu ba ne, gaba ne. A society za ta zo nan gaba, mutane za su ga cewa mutane an taso sanin ya kamata kansa ma a makaranta ake koyan sa. To kaga.
To wani gudumawa kuma kake ganin iyaye da sarakuna za su bayar domin ganin cewa an haɗu da ku 'yan siyasa?
To gaskiya da kaga da kai wannan tambayan, a da idan makwabci ya zana dan makwabci yayi daidai, sai dai ma in ka koma gida a ce ƙara masa. Amma yanzu makwabci zai iya dukan makwabci dan sa makwabcin sai akan me kada ki dana. Watakila laifi yayi.
Watakila ba kai ku ga hukumar 'yan sanda.
Eh, wataƙila ma ya kai ku 'yan sanda ko kotu, ai ya tsannin bai daki ɗansa ba sai kai zai daka. Watakila kuma kila ya haka dan nan naka na ya abin da ba daidai ba. A da idan da muka taso, ni a iya shekaru na taso, kaga wanda shekaru ya shekara 35 zuwa da shida haka, ka gane? Amma yanzu a da da muka taso, idan makwabci ya yi tafiya, makwabci ne zai dinga lura da 'ya'yan wane da sauransu, amma duk yanzu babu wannan.
Gidansa ma gaba.
Sannan idan bako ya zo gari, zai je gidan sarki Za a ko mai anguwa a tambaya, ko hakimi ko dagaci.
ko mai unguwa. Ko jawar.
Yawwa, a karɓe shi hannu biyu da sauransu, a ji da ya zo kwana nawa zai yi da sauransu. Duk babu yanzu, mun yasar da irin wayannan abubuwa. Dole sai mun koma baya, irin wayannan ɗabi'un an ɗauke su. Yanzu yaro yanzu ko yaya ne ya daki yaro a gida, kai waye da ke ka zaka dake shi. Su kaga iyaye dole mu nutsu, mu dawo hayyacin mu. Ina ka je, me yasa ka daɗe? Duk irin wayannan abubuwan babu su yanzu. To saboda haka magana ta gaskiya, iyaye akwai role da za a yi playing, a nitsu a zauna. Kuma in da za ya kamata a gwamnatance, a gwamnatance akwai doka da ta gagara samuwa har yanzu. Akwai doka da ake magana akan ta, wasu jihohi ta samu, wasu ba samu, wasu kuma ana cirjiya saboda al'adu da kuma addini, abin da ya shafi akan ɗa, Child Right Act. Wasu sun ce kar a daki yaro a gida ma, bai kamata a daki yaro, wasu sun ce ya kamata a dake shi. To wannan doka tana nan, a ce mutum ya ce ma ni da ɗana ba zan dake shi ba. To irin wayannan duk kaga an koma kan maganan baya da na koma, a cire siyasa, a dawo a ɗauko addinai biyu da muke da su, a saka su a gaba, a duba menene addini ya yarda da shi, menene bai zai yi wannan addini taɓa addinin nan ba, menene bai zai taɓa wannan addinin ba. Sai a zo a haɗu a matsaya, sai a zo a ce to yau ya zama wajibi kowane addini ya yarda da ilimi, wajibi kowa ya sa ɗansa a makaranta. Idan baka sa ba akwai hukunci kaza. To amma ko an yi dokar, ya za a yi a aiwatar da ita? Ta inda gwamnati ya kamata ta shigo.
To wannan haka yake. To honorable, ina ganin zamu je mu dan numfasa, wanda kuma shine zai kai mu shigo da su masu kallon mu. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda muka ji muka ɗauki tsawon lokaci ma tare da shi Honorable Mustapha wato Hassan Usman, dan majalisar dokoki daga jihar Gombe. Kun da ji irin ababen da muka tattauna tun daga farkon shirin zuwa yanzu. Yanzu kan zamu dan je hutun takaitaccen lokaci, wanda shine kuma zai ba mu daman dawo tare da ku, wanda za ku bugo ku bayyana ra'ayinku da kuma tsokaci dangane da abin da muka tattauna tare da ko ina a faɗin duniya. Duk inda kuke kuna iya kiran mu kai tsaye, kuma ku ji tamkar kuna cikin ɗakin wannan shirye-shirye ana yi da ku wato a lokacin. Yanzu kam za mu ɗan je hutun rabin lokaci, Allah shi idan muka dawo shirin sai ya ɗaura. Yanzu kan sai mu ce a dakace mu.
Eh, Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata kasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zamo bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sakitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa.
Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun ji da tattaunawa namu take ta kasancewa tare da Honorable Mustapha wato Hassan Usman, wanda yake dan majalisar dokoki ne daga jihar Gombe. Yanzu kam ga lokaci ya da za mu ba ku damar shigowa cikin shirin. Ga lambar wayan nan, kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye. Ga kiranmu na farko. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Ana tare da Sakina daga Adamawa.
To Malama Sakina daga jihar Adamawa, ke makwabciyar ma shi Honorable ne kenan.
A gaskiya ne makwabciyar ce.
To lalle.
Ai abin da ya faɗa don ko ci gaba ba.
Na'am.
Ka san so so ne son ka yafi, amma kuma ni ba zan so kaina ba. Gombe ta fi Adamawa ta ci gaba. Domin mun gani, na je Gombe ba ɗaya ba biyu ba, na ga ci gaba a Gombe har garin ya burge ni.
Ina dai baki bata ba.
A kai, ban ɓata ba.
To muna godiya.
A ban ɓata ba.
To Honorable ta gaskata maganar ka da take cewa na ci gaba. Na'am.
A yi zaɓe. Ka san wa za ka zaɓa. Me ya maka, in ya hau kuma waye zai maka. In ka ce ka bi party waye, mun ga illan shi. In ka ce sai wane ne, Allah yana barin ka da wane din ka ci gaba. Kaga ko akwai matsala lokacin da duk za ka yi lamuran ka baka sa Allah ya kama waye wanda zai tausaya ma ba, akwai matsala.
Na'am, to muna godiya Malama Sakina.
Example yanzu nan ta Adamawa, daga kan Nyako mun rabu da gwamna, yanzu muna fatan Allah ya ba mu Binani, wataƙila ta dora inda Nyako ya dora, amma mu kam don matasa lokacin Nyako mun ji daɗi. Ni na yi training a cikin Nyako da ya buɗe wani, kowane wata ana biyan ka, ba wani matsala, ba komai yayi, mun gani irin su kuma muke fatan Allah ya ba mu kowane state.
To muna godiya Malama Sakina daga jihar Adamawa. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. To gashi mun rasa wannan. Na'am.
Samun masu irin ra'ayinta za su mana karanci. Yanzu bari ɓoye maka ba, akwai wanda zaka zo za su sa jiki a yi zaɓe, su sa jiki suna so a ci, amma fa to idan an ci za su ce maka to ba a siyasa dan lada sai la'ada.
Na'am.
Abin da ka ba su In za ka yi aiki ka mai da ka ba kai London, su bai da musu wani, a ba su kuɗi kawai.
Shine. Na'am, to ga mu rasa wannan kiran ma. Masu kallon mu, ga dai lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya kira domin shigowa cikin shirin kai tsaye.
Siyasar kuɗi.
Na'am, to lalle fa za mu zo kan wannan batu ma insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Na'am, to lalle fa za mu zo kan wannan.
Wa alaikum salam, barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Bashir ne daga jihar Bauchin Najeriya.
To, har yanzu dai makwabtan Honorable ne.
Makwabtana ne.
To, Honorable, muna ma barka da zuwa.
To, yana amsa.
Gaskiya mun ji daɗin bayaninka.
To, masha Allah.
Kuma a koda yaushe haka muke so. Duk da dai jihar mu muna opposition ne kuma. Mu 'yan PDP ne. To, amma gaskiya Honorable, abun a yaba ne ma gwamnatin jihar Gombe. Bisa ga irin ayyukan da take yi na alkhairi, kuma haka ake so. Kamar mu, kamar ma Bauchi opposition ne, amma ayyukan da yake na alkhairi ma jihar Bauchi shi ma duk abun mu yaba ne. Kuma ala kulli halin haka muke so mu ga matasa suna ƙoƙari, suna shiga gwamnati, ana wayar ma juna da kai. Kuma abin da na ji daɗinsa, maganan yadda 'yan uwanmu matasa an mai da shaye-shaye wani abu. Ya kamata duk irin wannan abubuwan gwamnoninmu da fidda wani abubuwa, wani rehabilitation center, kamar lokacin Isa Yuguda ya fitar mana da irin wannan rehabilitation din da yawa. Ni na san matasan da da in ka gansu a jangale suke lokacin mu, amma yanzu sun dawo, wasu sun yi abun kansu sanadiyan wannan abun. An je ana koya musu walda, ana ɗan ba su wani abu, wasu an mai da su academy, wasu sun koma extramural dai, duk an koma karatu da yawa. Abubuwan kuma an yi nasara a kai gaskiya.
To, muna godiya.
Abubuwan ya dawo kuma sai gwamnonin da aka zo na bayan duk suka watsar da wannan abubuwan. Duk kuma maimakon a ɗaura a ɗan ci gaba da taimakon matasan, ana ɗan sama musu abin yin, duk an watsar da wannan abun. Wallahi wani lokaci damuwa ne yake sa su suke shaye-shayen.
Na'am, to muna godiya mutanen Yakubu, Bauchin Yakubu.
Irin wannan abubuwan a yi ƙoƙari a ba ma gwamnatin mu shawara su fitar mana da irin wannan abubuwan. To mun gode, mun gode, to Allah ya sa a tashi lafiya.
To muna godiya, Allah ya bar zumunci. To wannan haka yake, ga wani ma bisa layi. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To da wa muke tare kuma daga ina? Tare da fatan za ka ɗan rage sautin akwatin talabijin ɗinka. To ina ganin mun rasa wannan kira saboda tangarɗar na'ura. Assalamu alaikum warahmatullah. To gashi wannan kiran ma mun rasa shi. To Honorable, ka ji abin da shi makwabcinka.
Abin da ya faɗa, ya yi magana akan bill ɗina ɗaya. Wanda yanzu haka yake hanya, amma bambancin ni nawa establishing of agency, agency ne nake so a establish for skill acquisition and rehabilitation center a Gombe, wanda irin wannan matasan za su zo su Eh, za a nemo masu sana'a na walda da na waye su zauna a ringa koya musu wannan, su ajiye makamai na harkar banga siyasa.
zauna. Za a tattaro su. Na'am. Na'am. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullah. Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da wani bawan Allah daga nan jihar Adamawa, makwabcin jihar Gombe.
To bawan Allah, barka da shigowa.
Yawwa.
Menene gudunmawarka a cikin shirin?
Gudunmawa wannan muna kun burge mu, muna jin daɗin wannan shirin da kuke yi.
To muna godiya.
Muna fatan alheri a cikin wannan lokaci mai tarin albarka. Lallai muna son irin wannan don yana kawo ci gaba.
To muna godiya.
Masha Allah, muna fatan addu'an da muke yi, muna nan tafarkin malamai, muna fatan Allah ya zaɓa mana.
Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Zaɓen wanda yake son mu, ya kare muna da mu da rayuwarmu da addininmu da ma zamantakewanmu, ya haɗa kanmu, ya zama fitintunu su yi mana sauƙi cikin ikon Allah.
Na'am, to muna godiya. To Allah bar zumunci. Wannan shi addu'a ne kawai da fatan alheri.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Sa'ad ne daga jihar Adamawa.
To a'a, 'yan jihar Adamawa yau fa kun kunno wuta fa. Tare da fatan za ka ɗan rage sautin akwatin talabijin ɗinka.
Eh wallahi, ka san yanayin ne sai a hankali saboda jihar mu tana cikin wani iri.
To sai ka rage sautin akwatin talabijin ɗinka.
A rage sautin akwatin talabijin. Yawwa, to muna sauraron ka, menene gudumawarka?
To, gudunmawa na dai gaskiya ina da burin gaskiya matashi ya buke mu, saboda a halin yanzu matashi ne kadai zai iya wato.
Har yanzu dai talabijin din naka yana nan yana ta ƙara a kusa da kai. To, tare da fatan za ka sake kiran mu watakila kafin nan shi amon sautin talabijin din ya ragu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To, barkan ka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Sunana Ibrahim Mustapha Abbas, Kankiya.
To, Kankiya daga jihar Katsina.
Ibrahim Mustapha Abbas, Kankiya.
To, menene gudumawar ka, Malam Mustapha?
Ni shawara ta a nan shine.
To, menene shawarar takan?
Gudunmuwa ta a nan ita ce ya kamata a ce matasa su san waɗanda za su zaɓa, saboda yanzu duniya ta canza. Su taimaka, mu 'yan sakandare ba mu san da karatun mu yake ba.
Allah sarki.
Allah zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah sa a tashi lafiya.
To amin, muna godiya daga Kankiya a can jihar ta Katsina. Wato lallai wato a shirin kusan ya wato ya motsa matasa din da kuma iyayen yara musamman, ga dai wani kuma bisa layi din. Na assalamu alaikum warahmatullah. Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kana magana da Sani Idris Yalwa.
To, Malam Yalwa, daga ina?
Jihar Kebbi.
Jihar Kebbi, na'am. To, menene gudumar ka a cikin shirin?
To, lallai gaskiya abinda ya kayatar da ni shine wannan dan majalisa matashi.
To, dan majalisa, ana jinjina maka.
Ana godiya.
Ya zo nan da ya kamata da irin matsalolin da ya kamata matasa a magance musu. Wallahi muna son ire-iren su shiga cikin gwamnati. Muna son ko ta wani irin party suka fito, ba PDP ko APC ko a'a, ko wani irin party, ana son mutane irin wannan, saboda kaga wannan ya yi motivated din mutane da dama. Wanda yake shine matsalar da ake ciki. Kowane lokaci a tsaya a zaɓi na gari wanda ya san abin da yake yi, wanda ya san abin da ƙasa ke ciki da ilimi. Wallahi na ji daɗi sosai.
To, muna godiya mutanen jihar Kebbi. To, muna
Muna son irin haka, a ci gaba da haka, matasa ko ina.
Na'am, to muna godiya.
Shekarunsa an ce kila 35,
35,
35, 36.
Ka gani.
To, muna godiya.
Wallahi na ji daɗi sosai kuma so.
Na'am, to Allah ba zumunci. To, muna godiya. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To, barkan ki dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna magana da Muhammad Maryam daga Jos.
To, Mama Maryam daga Jos, har yanzu dai hanyar Gombe muka dosa.
Hanyar Gombe.
To, mene da gudunmawar ki a cikin shirin?
Madalla, ina wa dan majalisa barka da zuwa.
To, yana amsawa.
Madalla, ina jan ra'ayin matasa su yi wannan katin. San matasanmu na arewa. Aka bar su a baya, su daina ce me wani ya mana, me wani ya mana, su dai mallaki takardan. Akwai lokacin da wani zai fito wanda zai share musu hawaye in Allah ya
Insha Allah.
Madalla.
To, muna godiya mutanen Plateau. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Hello?
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam, ina wuni?
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Daga Adamawa, kana magana da Abagu Peter.
Ababu Fila.
Eh, Abagu Peter daga Adamawa.
To, barka da shigowa, menene gudunmawarka a cikin shirin?
To, gudunmawa na gaskiya, maudu'in da wannan honorable ya ɗauko gaskiya abu mai kyau ne. Kamar mun da Adamawa, gaskiya sai godiya ga Allah, wannan gwamnatin da muka zo, wannan gwamnati Ahmadu Umaru Fintiri, gaskiya sai dai mu ce sai godiya ga Allah. Da suke gaskiya dai wasu abubuwan da yake ta faruwa a da dai gaskiya sai godiya yanzu. Ba wanda zai iya ce ya kalobale wannan ya ce kaza ka, sai dai kawai dai abubuwa wasu dai suna ta wasu maganganu dai, sai dai su ce maka dan ba a ba su sa aljihunsu ba. To, shine kawai muna godiya, kuma Allah sa dai kasan mu ta zama da alheri, da kuma Allah ba mu shugaba na gari da wanda zai ba mu cin gaba kawai shi.
To, muna godiya, Allah ba zumunci. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina? Da wa muke tare kuma daga ina?
Isa Muhammad ne daga Gombe.
To, mutanen jihar Gombe, to lalle fa barka da shigowa.
Yawwa.
Menene gudunmawar ka cikin abin da aka tattauna da Honorable?
Yawwa, ni na daga anguwa.
Tare da fatan zaka dan rage sauti a kwan talabijin ɗinka.
Lallai. Na ji dai abubuwan da aka. Na'am.
Na muna tare da kai.
Hello?
Muna tare.
Eh, na. To lalle na ji daɗin abubuwan da Honorable aka tattauna.
Wai daga wani anguwa kake bugo waya?
Anguwar Libya, anguwar Libya.
Oh, anguwar Libya. To ka rage sauti a kwan talabijin ɗinka gaba ɗaya saboda mu ji ka da kyau. Na'am. To menene gudunmawar taka?
Gudunmawa ta shine da na ji daɗin yadda Honorable ya tattake je ake wannan hira da shi.
To a shi fa ina jin yallaɓai, wato kaman wayarsa, kaman TV nasa an yi a rage sauta, abun ya gagara. Na assalamu alaikum warahmatullah.
Abdul Fata, ya an lafiya, ya gida, ya aiki kuma?
Lafiya kalau, da wa muke tare kuma daga ina?
Ya kallo, ya haƙuri.
To mun gode Allah, wa ke bisa layi?
Ina magana da Adamu Yakubu Mara, Ngaski Local Government, Kebbi State.
To barka da shigowa, a gurguje lokaci na hararin mu.
Gaskiya na ji daɗin zuwan Honorable da 'yan bayanan da ya yi, wanda an kawo ci gaba sosai, wanda kusan mu muna neman ma a hakan kusan mu ce duk jihohin arewa gaskiya a ce matasa suke wakiltar mu. Saboda kaga yanzu abin da shi Honorable ya yi, ai kaji wani ya kira daga Yawuri. Shi dan majalisa dattijo ne, kuma kaji bai mai komai ba, shi ne dalilin da yasa ya kaji yana jinjina ma shi Honorable. So shawara dai ne zan ba ma shi Honorable akan kusan kowane ɓangare na ji ya tabo, ban ji ya tabo ɓangaren marayu ba. So ina mika mai shawara da Allah ya taba, idan aka koma da Allah ya taba ɓangaren marayu, da Allah ya taimaka ya duba su, ya su da idon rahama da Allah.
A gurguje kafin ka sauka, idan ka biye da mu, idan kana biye da mutum farkon shirin, yayi maganan sanya yara a makaranta, to su ma marayu suna cikin wannan tsarin.
Eh, sanya yara a makaranta wannan kusan duk masu iyaye ne ya kawo. Kaga ba mu ji ya faɗi su marayun karan kansu ba. Ni dai in har zai ɗauki shawara na a matsayina na ɗan uwan shi musulmi, ina ba shi wannan shawarar da Allah ya
To ya ce ya ɗauka kuma insha Allah zai yi, kuma ya ce ya gode. To muna godiya. Ina ganin za mu ɗauki kira guda biyu saboda lokaci. Assalamu alaikum warahmatullah. To da wa muke tare kuma daga ina?
Daga kana tare da Suleiman Adamu daga Daddare, Nasarawa State.
To a gurguje, lokaci yana ƙurewa, kana da sakanni guda 30.
Ok. Ni gudunmawa da zan bayar ne yadda matasa suke kansu akan siyasa, suna mai da kansu kamar ba su galihu. Ni abin da nake so matasa su gane shine san cewa yau Najeriya, idan sun tsaya sun zaɓi abin da ya dace da Najeriya, su ne Najeriya za ta musu kyau. Idan suka zaɓi abin da suke da su gobe, gobe za su lalace. Saboda haka su tsaya su zaɓi abin da ya dace da rayuwa da kuma ya taimake kasa baki ɗaya.
To muna godiya ɗan Nasarawa.
To da wannan nake ce ma salam, Allah ya taimaka.
To amin wa alaikum salam. To muna godiya. Ga kiranmu na ƙarshe a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina? Kai ne kira na ƙarshe, kai ma kana da saƙon 30.
Okay, sunana Babu Musa daga Gombe.
To daga Gombe, a wani anguwa a Gombe, ko kuma ka fito daga mazaɓar Honorable ne?
Eh, na fito daga mazaɓar Honorable, ina jinjina Honorable, ina anguwar Gabuka.
To na masha Allah.
Ina Gombe, anguwar Gabuka. Sunana Babu Musa.
To menene gudunmawarka?
An fi sani na da Babayi.
Na'am, menene gudunmawarka to?
Ina jinjina Honorable da wannan shirin da kuka yi, na ji daɗin wannan al'amari saboda Honorable ya faɗi abubuwan da ya kamata ya faɗa, kuma mun ji daɗi wannan, muna support ɗin shi 100%.
To muna godiya Babayi.
Muna fatan alheri.
To muna godiya.
Yana daga Fantami.
Yawa, sunana Babayi daga Gombe.
Na'am, to daga can Fantami kenan mazaɓarsa.
Eh, Fantami Gabukka kenan, Gabukka.
Eh, na'am, to masha Allah, muna godiya.
To masu kallon mu, za ku yi mana afuwa, za mu dakata da ɗaukan kiraye kirayen ku saboda lokaci. Ni na san Honorable kafin mu karkare shirin yana da abu ɗaya zuwa biyu da zai iya faɗi dangane da dukkanin kiraye kiraye da ka ji akai. Yawanci makwabtanka ne suka yi ta maka kara, suka yi ta kiran ka, suka yi ta jinjina.
Duk da haka ai buri dukan mu 'yan ƙasar Najeriya ne. Kuma yawan abu yana faruwa a jihar can ko kuma gyara ko zaka ba da shawara, kana ina wakilta a Gombe yanzu, kamar shi da ya bugu yanki na ne ga Bukka kuma Fantami. To kwanan nan ma akwai titi da muke ta ƙoƙari kuma wanda mai yawan gwamna yadda za a musu. Kuma magana ta gaskiya, duka wayoyin da aka yi maganganu ne masu muhimmanci. Amma ni abin da nake so na ƙara kira gaya wa mutane cewa Najeriya nan bamu da inda ya wuce Najeriya. Kuma a irin shekarunmu iyaye su tsaya su taya mu da addu'a, kuma su jajirce, kuma su faɗa mana gaskiya. Mu kuma matasa mu gaya wa kanmu gaskiya, musamman abin da ya shafi idan aka zo zaɓe, aikin nan da na haka da nawa da naki, maza da mata, an haɗu a wurin zaɓe, a tsaya akan ɗan takarar da ya dace.
Masha Allah.
Kar a duba kuɗi. Idan wani ya zo yana bada kuɗi, ban so in ce kar a karɓi kuɗi ba don kowa na son kuɗi ba, magana ta gaskiya. Amma ni na fi so a tsaya Na fito takara na farko na faɗa, na ce idan kun ga na cancanta, a sani a faranti akan sauran 'yan takara, a mana adalci da ni da wancan, shi ma yayi karatu, zai iya, yana da basira irin da Allah ya masa, ni ma ba cin mutunci.
a zaɓi cancanta.
Na ce amma ku samu a faifai, ku zaɓi wanda ya dace. Kuma yanzu ma haka nake sake faɗa, a saka ni a faifai da wanda suke nema sauran, idan an ga na dace sai a zaɓen. Kaga ni ban zo da niyan dole dole sai na mulki jama'a ba. To haka kuma jama'a ma sai su duba su gani sai a yi. To amma abin da nake son ji hankalin mutane a zaɓen ƙasa gaba ɗaya, na farko mu miƙa wa ƙasar nan, Allah ka mana zaɓi mun bar maka.
Masha Allahu.
Sai mu tafi wurin zaɓe da haka.
Na'am, to honorable.
Mu da yan APC ne za mu yi kamfen, muna kamfen ma APC, amma addu'an da za mu yi kuma idan Allah ya sa APC ne za ta yi tafi alkhairi, Allah ya karɓi addu'an mu ta yi. In ba ita ba ne ma duk Allah dai burin mu ƙasar ta zauna lafiya.
To masha Allah honorable, muna godiya. Masu kallon mu duka duka a nan za mu da sa'aya a cikin shirin, sai kuma wani sati idan mai kowa mai komi ya kai mu. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fatah Hassan da shirya na gabatar, sai wanda ya sada da ku Emino, sai kuma Mr. Su da ya lura mana da kyamarorin mu, shi kuma shi honorable wato a Honorable Mustapha wato Hassan Usman, wanda yake dan majalisar dokoki ne daga jihar Gombe, mai wakiltar wato Kumbiya Kumbiya, Bolari da kuma Jeka da Fari, Fantami a dai jihar Gombe din. Da haka nake mana fatan mu wani cikin koshin lafiya. Mun gode da kiraye kirayen ku da kuma lokacin ku. Ku ci da kasance tare da talabijin na Kaftan TV domin ci gaba da kawo muku wato shirye-shirye masu ilmantarwa da faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. Da haka nake fatan a wani cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.